Amurka ta ba da sanarwar cewa sojojinta da suke wannan sansanin Amurka mafi girma da yake ƙasar Qatar, wato Al-Udaida, da su janye mutanensu, su fara kwashe mutanensu daga nan. Duk wasu manya-manyan sojoji da suke da ƙananan sojoji a kwashe su, saboda tun wannan hari da aka gani an yi wa Netanyahu, kuma wato abubuwa sun nuna ba ma iya zance ne na wato makami mai zuwa ba, nema aka a dakatar da jirgin gaba ɗaya, kamar jirgin an yi ƙoƙarin a jamming system ɗinsa yadda zai za a sababa masa haɗari. Ya dai nemi wani wuri wanda yake kusa kusa da shi, shine Greece, ya sauka gaggawa a wannan. To wannan abubuwa ya gaskiya ya girgiza hankalin mutanen Amurka da kuma Turawan Yamma, inda suka fara ganin cewa rayuwar wato sojojinsu a Gabas ta Tsakiya, musamman a wannan guri, akwai haɗari ƙwarai da gaske. Saboda haka kuma sun tabbatar da cewa Iran na shirye-shiryen kawo hari, ko kuma wato saboda ta fara da Iran tana jira a kai mata hari ne ta kai hari. To yanzu wancan gabatarwa da ta yi na shekaran jiya da ta yi cewa ta kala ko ta ɗorawa Netanyahu da kuma wato Trump alhakin haddasa mata zanga-zanga, saboda maganganunsu da suka riƙa yi da maganganunsu akan Twitter da komai. To wannan ya sa ya zama dalili, kamar ya zama wani dalili da ita ma ta retaliation. Su sun ba su ɗauki abin zai kai matsayin a retaliation ba, to amma ita Iran ta mai da shi babba, inda kuma take ƙoƙarin ya zama mata a hanyar da za ta yi retaliation. Kuma da jira suke sai sun kai hari, to sun fahimci Iran ba jiran kai hari take ba, tana shirye-shirye ne da ta kai musu hari, kuma wannan gurin take shirin harara da sauransu. Saboda haka abubuwa dai ga sanan suna ta caccanzawa. Amurka ta ga wato baikon zamanta a wannan guri, ta fara kwashe manyan sojojinta da kuma ƙananan sojojinta, cewa nan da wani lokaci a kwashe su baki ɗaya. To ita ma Britain, wato ƙasar Ingila kenan, ta bi sahun Amurka yanzu, ita ma ta fara kwashe sojojinta daga Al-Udaida, cewa su bar wannan gurin gaba ɗaya, barin gurin ya fi musu kwanciyar hankali domin su tsira da rayuwarsu, saboda ba su da wani makami da zai iya tarewa idan Amurka ta idan Iran ta yi shirin kawo hari a wannan sansani, kamar yadda ta yi wancan lokaci. Tun ta gwada an gani, ta ce zan kawo hari lokaci kaza, ku haɗa dukkan aikin ku. Suka haɗa kan aikin su, kuma ta kawo harin, kuma harin ya je fasa gurin da ake son hara. Saboda haka wannan abubuwa ne muhimmai wanda magana ta gaskiya dai yau abubuwa sun fito fili cewa Amurka tana tsoron Iran ta yi faɗa ita gaba da gaba, kuma wato tsoronta da firgicinsu ya fito fili, wanda kuma wannan jayayya da suke yi, dama Netanyahu ya fita ne fa je ya nemo izinin ayyaki. To shi ma gashi nan ya sauka gaggawa saboda yanayin da ya samu kansa a ciki. Sojojin da suke cikin Gabas ta Tsakiya su ma gasu a cikin ɗarɗar, a cikin tashin hankali. Saboda haka wanda ya zo don ya baka tsaro kuma shi ma yana shigewa cikin mutane yana gudu, aka ga akwai matsala kenan, akwai tashin hankali. Domin lokacin da aka kai wancan harin na Udaida, duk wayannan sojoji hotel aka kai su, aka kai su hotel hotel aka je aka ajiye su. Sojan da aka kawo shi wai dan ya baka tsaro a ƙasar ka, kuma gashi nan ka ɓoye shi a hotel. Haka akwai tashin hankali, akwai wani ƙarfi da ya fi wannan, wanda wannan dalilin da ya sa abubuwa da yawa aka kai mata harin, aka yi tattaunawa akan ya za a kai harin, wanda a Europe ma sun faɗi cewa ba wai suna ƙin su kai wa Iran hari ba ne, amma suna tsoron retaliation, ma'ana ramuwa da za ta biyo baya idan wato ainihin an kai mata harin. Wannan shine abin la'akarin su, ba kai harin ba. Kai harin ana iya kaiwa, amma ko da an nasara ko ba a nasara ba dai sunan shi an kai, kuma dole za a nemi fansar ko kuma za a yi retaliation na irin abubuwan da aka yi mata a wancan lokacin da aka yi mata hari. Saboda haka abubuwan da muke gani yanzu, Allah subhanahu wata'ala ya ji firgici da tsoro. Abinda duniya suke faɗa shine ƙasashen yamma da Amurka suna ficewa da Gabas ta Tsakiya. Wannan shine babban kanun labarai da yake yawo yanzu a duniya. Kuma duk da mun san cewa suna wannan abubuwan ne domin suna ganin cewa za su iya kai hari, za su iya kai mummunan hari, kuma za su iya jefa wani abu mummuna wanda zai zama ya cutar da mutane da yawa, wanda zai zama an ce za a mayar da martani, to ba sa wurin. To duka duk da haka sun dai manta da cewa hannun Iran da wanda yake wato Udaida, da wanda yake Yaman, da wanda yake America, da wanda yake London, duk baya nesa baya kusa da hannun Iran. Makami ne har wace kawai za a yi, kuma abin da ya sai hana shi je wannan gurin da ake son zuwa, kamar yadda suka san technology da Allah ya bata ba irin nasa ba ne, dan nata baya harbuwa, nasu kuma harbewa take yi. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata al'umma mu dage da addu'a, mu yi wa Allah godiya kuma mu dage da addu'a, mu yi wa Allah godiya kuma mu dage da addu'a.
Domin wanda ya san Allah to baya daga kara, kullun a hannun Allah yake, kullun a hannun Allah yake, kullun a hannun Allah yake. Gurin Allah, daga Allah muke kuma daga Allah za mu koma. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan mutum ya ga wani abu, kan mutum ya ga wani ƙarfi, duk wani ƙarfi ba ƙarfi ba ne, ƙarfin Allah ne. Ita ma ƙarfin Allah take takama da shi, yasa muke bayanta. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya bata sabati, tsaye da ta kafafuwanta, yadda ta yi wannan addini rumfa, to ita ma Allah ya mata rumfa alfamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.